Kira zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmai. An daɗe ana ƙoƙarin a ga an shiga tsakaninmu, amma yanzu lokaci ya yi da ya kamata mu haɗa kanmu. Idan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba ta haɗa mu ba, to me zai haɗa mu? Mu musulmai ne, Allahnmu ɗaya, annabinmu ɗaya, Muhammadu Rasulullah, littafinmu ɗaya, ita ce Alƙur'ani. To me yasa zukatanmu za su rabu har mu zamo kamar wani addini muke da su daban-daban a cikin wannan addinin namu, wacce Allah ba zai anshi wani addini ba in ba ita ba gobe kiyama? Sunni, Shi'a ko ɗariƙa, dukkanmu musulmai ne. Me zai hana mu zama 'yan uwa na gaskiya? Allah ya ce mu haɗu akan igiya guda. Umarnin wa muke bi idan ba umarnin Allahnmu ba? Gargaɗi gare mu, yau ana yaƙi a ƙasashen musulmi, abin takaici kuma wasu musulmai na goyon bayan waɗanda ba musulmai ba. Shin mun manta da faɗin Allah ne cewa ba za su taɓa yarda da mu ba har sai mun bi tafarkinsu? Mun manta ne? To idan muka goyi bayansu suka gama da 'yan uwan musulmai, wajen suwa za su juyo? Wallahi wajen mu za su juyo. Wannan abin kunya ne. Yau har ƙasashen musulmai suna ba da dama a kafa rundunoni da za a yaƙi 'yan uwansu musulmai. Wannan abin kunya ce babba. Ina 'yan uwantaka yake? Wallahi babu. To tunatarwa, Allah bai saukar da ƙungiyanci ba, musulunci ya zo ta hannun Annabi Muhammadu. Saɓani akan sahabbai ko wasu batutuwa, mu sani aikin da duk suka yi yana a gare su, mu ma aikin da duk muka yi yana a gare mu. Allah zai saka musu, mu ma Allah zai saka mana. To, kira na gaskiya, mu mai da hankali wajen koyon addini, gyaran halayya, ƙarfafan imani, barin ƙiyayya da rarrabuwan kai. Domin idan muka mutu, me za mu faɗa wa Allah? Addu'a Allah ya haɗa zukatanmu, ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya shiryar da mu a duniya da lahira. Daga ɗan uwanku Sarki Nura Amanna Suleja. Allah ya haɗa kan musulmai baki ɗaya.